Wasu daga cikin ɗalibai ustazai sukan je neman aure, wai sai a tambayi mutum a ce wai in ji dai kai ba ɗan salafiya ba ne, sai ka ce ai salafiya gyangen mu ne 'yan gaba-gaba. Ci iye yanzu kai ɗin nan ka ce ƙwarai da gaske ni ne ma ladanin salafiya da kake gani na ɗin. Salafiyan wacce? Ka ce ta can ƙasa mai tsafin. Mun gano wannan da kyau ko? A'a, irin izalan goma kake, ka ce ƙwarai da gaske. To ka san mu 'ya'yan namu ba mu san ma'aurar da su ga irin ku, sai ka ce to Allah ya haɗa kowa da rabon shi. Amma kun tambaye ni addini na ne kuma na gaya muku. Mun gano wannan da kyau ko? Amma an tambaye ka wani addini kake, zai ka ce Allah to ni dai duk masallacin da ya sami ina sallah, ni ba da zafin addini. Shi yau ta irin ku muke su, to ai shine ai yan salafiyan nan da na fara leƙa wajen su, amma kuma da na je na ga al'amarin nasu yana da wahalan sha'ani, wallahi sai na fasa leƙawa saboda ni ba na son fitina cikin addini. Kai munafiki ne, ka rabu da ita kawai, ba wani abu. In sun hana ka ba komai yasa ma suke maka binciken addini ba, dan sun gaba ka da kuɗi ne. Allah duk wanda yake da sisi in ya je ko luwaɗi yake yana shirka za su bashi, ba za a binciki me yake yi ba. Mun gano wannan da kyau ko? Shi sa gaba ɗaya ma suka haɗa masu kuɗin suka yi masa sunaye, ko dai fanta da kek ko doya da kwai. Kaga rukunnan basir kenan sun haɗu. Amma kai in ka je sai a ce wa in je dai ba wasa zalla ba, rabanu ba zan iya fama ba, sai ka ce za ta riƙa goya ka. Mun gano wannan da kyau ko? Duk ku kalli irin waɗannan shiriritan da suke yi, ka rabu da ita. In iyayen ba za su baka ba dan suna tuhuman addininka, ba addininka suke tuhuma ba, wallahi aljihunka suke kallo. Kuma Allah madaukin sarki ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Allah ce ku aurar da gwagware, ku aurar da zaurawa, ku aurar da duk wanda bai da aure daga cikinku. Kak ku damu da wai ba su da samu, in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi, Allah zai wadata su. Sayyidina Abubakar in ya karanta wannan aya sai ce ya jama'atul muslimin, ku aurar da 'ya'yayenku ga duk waɗanda suka cika ƙa'ida na addini da ɗabi'a, Allah maɗaukin sarki zai cika alƙawarin da ya muku na zai azurta ku. An gano wannan da kyau ko? Jama'a ku daina jin tsoron talauci. Mu manzo Allah ya riga ya ba mu aminci, ya ce mal faqaru akhsha alaikum. Ba talauci yake ji mana tsoro ba. Abin da yake ji mana tsoro lokaci da zai zo a yalwata duniya, arziki ya burin ƙasa cikin al'umma wajen ɗiban duniyar mutane su hallaka. Amma jama'a, al'imanu awwalan. Duk inda za a kai a komo, a kaɗa, a raya, a kai goro, a kai mari, imani shine imani. In ko kai wasa, wallahi za ka fara farko mai imani ka ƙare mara imani. Karanta hadisi da ya zo wanda manzon Allah ya ambaci wannan. Musamman ga lokaci yayi da aka gayyato manya-manyan barage za su shigo ƙasan, to kai hankali, ta za a zo a ce ana zargin kaza, wannan ya sa ka ja da baya harkan imaninka. Kai ba ɗan ta'adda ba ne, kai ba mai neman tashin tashina ta da zaune tsaye ba ne, kai mutumin kirki ne mai yin addininka. Harkan addini nan jama'a, no going back. Kun gano wannan da kyau ku? Wallahi ba za mu ja da baya ba. Za mu yi addinin mu kamar yadda kowa yake da yancin yi addinin shi. Kada wani ya ji ɗar ya firgita ya razana akan ko menene. Wallahi inda imani a cikin zuciyanka ba abin da zai faru. Ƙurewa menene za a iya maka? A yi maka abin da aka yi ma Shehun Albani. Malam ya asara ne? Kai ma an kabo wannan tafarkin ba asara kai ba. Wallahi da wulaƙanci ga musulmi gara shahada, dan ba illa ce ba. Mawaƙi ya faɗi wannan, ina ga kai mai hadisi a hannu.